Ta 33 za mu tashi aya ta 34 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Na'am.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟
Na'am.
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ إن لكم فيه لما تخيرون. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟ إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم.
هم أيهم بذلك زعيم. Na'am. Bayan mun ji abubuwan da suka faru na ma'abota gona masu rowa, inda aka bayyana mana sharrin rowa, cewa mai yin rowa shi yake cutuwa. Idan mutum yana aikata alkhairi, to alkhairin yana dawowa kan shi. Yana aikata rowa, rowan ma kuma shi yake shafa. To sai aka zo mana da bayani game da masu ganin rashin bambance masu bin Allah da marasa bin Allah. Shi mutumin kirki a duk inda yake, in ya ga wanda ya fi shi bin Allah, yana ganewa kuma yana ga alama, kuma yana burge shi, yana ba shi sha'awa, yana fatan ya zama kamar haka. Amma wanda bai da basira da fahimta, to shi gani yake yi kaman duk ɗaya ake. Shi ne Allah maɗaukaki yake cewa sakamakon ba ɗaya ba ne. Innal muttaqina inda rabbihim jannatun na'im. Masu takawa, masu tsoron Allah, sakamakonsu a ran tashin alkiyama shine shiga cikin gidajen aljanna, gidaje na ni'ima. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Yanzu shin za mu sanya masu bin Allah musulmai kamar mujrimai? Za mu sanya su zama haka? Akwai waɗanda suke gani ko da ba su bi Allah ba, tunda Allah ya ba su duniya, to Allah yana son su, saboda haka lahira ma idan an je su ne a sama. Wannan yana cutar da al'umma da yawa, su dinga ganin cewa waɗanda Allah ya bar su a cikin wahala a wannan rayuwa ta duniya, to su an wulaƙanta su ne, kuma su ba a son su ne. Saboda haka ko da a lahira ma yanda suke mabiya suna hidima ga waɗanda suke da abin duniya, to su tunaninsu kowanne akwai inda suke ɗaukaka. Waɗansu mutanen su ne manya a nan duniya, su ne masu faɗa a ji, su ne masu sawa a yi. A lahira kuma za a wayi gari waɗancan da aka wulaƙanta a lahira kuma su ne manya waɗanda ake girmamawa a ranar lahira. Ya kamata mutum ya dinga gane bambanci, ya dinga sanin waye ya fi shi. Idan ka ga wanda ya fi ka bin Allah, ko me kake da shi, ka dinga ganin wancan ya fi ka, ya fi ka daraja. Wanda yake bin Allah ba daidai yake da wanda baya bin Allah ba. Wanda yake musulmi ba daidai yake da wanda yake kafuri ba. Allah ya ce malakum tahkumun, ya kuke ɗaukan abun ɗaya?
Wani irin hukunci kuke wa kanku? Allah maɗaukaki sai ya jero waɗansu tambayoyi guda bakwai don da za a yi ma waɗannan mutane a kan su yi wa kansu tunani, su ba wa kansu ansa. Allah maɗaukaki yana cewa a tambaya ta farko, am lakum kitabun fihi tadrusun, ko akwai wani littafi ne da kuke karantawa wanda yake nuna muku cewa da mai bin Allah da mara bin Allah duk ɗaya ne, da mai tsoron Allah da mara tsoron Allah duk ɗaya ne? Kuna da wani littafi da kuka karanta haka a ciki? Inna lakum fihi lama takhayyarun, wanda shi ne a cikin littafin da kuke da zaɓi, kuke zaɓa ku ce wannan shi aka ɗaukaka, aka ɗaukaka, aka ba shi abin duniya, saboda haka a lahira shi ma ɗaukaka shi za a yi. Don marasa addini haka suke ma duniya kallo. Idan Allah yana son ka ya baka mulki, in yana son ka ya baka kuɗi, wanda Allah baya so to shi ne aka bar shi a cikin talauci, shi aka bari a cikin leburanci, sai ya sha wahala kafin ya samu abincin da zai ci, sai a yi ta wulaƙanta shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa sau da yawa kana ganin mutum a wulaƙance, amma matsayinsa a gurin Allah, inda zai ce ma Allah, Allah ga abin da nake so ka mun, Allah ba zai ba shi kunya ba sai ya yi masa. Amma nan kai kana ganinsa kaskantacce, kana ganinsa wulaƙantacce, kana wulaƙanta shi, kana cin mutuncinsa, kai kana auna kanka da shi ne a duniyance. Bayi da abun duniya, ba da matsayi a duniya, saboda haka sai ka taka shi ka wuce, sai ka ƙetara shi ka wuce. Allah madaukake ce, am lakum aymanun alaina balighatun ila yawmil qiyamah inna lakum lama tahkumun. Ko kuna da wani alƙawari ne a wajenmu, in ji Allah subhanahu wata'ala, wanda aka muku cewa ranar lahira ɗin haka ɗin za ku ci gaba da zama, yanda kuke da jin daɗi a nan, a lahira ma haka za ku ji daɗi. Wane ne muku wannan alƙawari ɗin? Allah ya muku wannan alƙawarin, ko wani daga cikin annabawansa ya zo ya muku alƙawari akan haka, shi sa kuke hukunta haka, kuna ɗaukar mutane a wulaƙance waɗanda ba su da abun duniya. Allah ya ce, salhum ayyuhum bilalika za'im. Ka tambaye su, ya ma'aikin Allah, wane ne musu wannan alkawarin cewa haka abun zai kasance a lahira? Domin sun duka ma annabi sallallahu alaihi wasallama izgilanci, suna ce yanzu wannan shine wanda Allah ya aiko? Allah ya rasa wanda zai aiko a cikin mutane, ga 'ya'yan manyan mutane nan, ga masu abin duniya, a ce wai duk Allah bai samu wani a cikinsu wanda zai aiko ba sai wannan. Ma'anan sai wannan a gurinsu a wulaƙance, sai wannan mara shi ɗin, wannan mara komai, bayi da gona, bayi da abin nan, bayi da komai. A wani gurin har suna cewa Allah ba zai duba mutum daga cikin Makka ko cikin Ɗa'ifa ba ya aiko, ga 'ya'yan manyan mutane nan da za a aiko su suna da kwarjini, in za sun faɗa za a saurare su, amma sai a ja ɗauko wani maraya, a ɗauko wani talaka. Anya kuwa Allah ne ko ya aiko shi? Shega iri-iri ana yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa wannan wani irin mutum ne zai zo ya ce muku shi Allah ne ya aiko shi, amma yana neman abinci da kyar, yana cin abinci da kyar, yana zama a cikin talauci, yana zama cikin talakawa.
Ba da kyakkyawan shimfiɗa, ba da dogari a bayan shi, wai a ce wannan shine Allah ya aiko? Babu abin da ba su faɗa ba. Su ba sa ganin komai sai kyan riga, kyan gida, kyan abin da aka mallaka na duniya, da shi suke aunawa. Irin wannan ɗabi'a ita take tafiya har a yau. Yasa waɗansu malaman suke ganin malami ba zai wa'azi a saurare shi ba sai shi ma ya nemo abin duniya, ya sa riga irin tasu, ya hau mota irin tasu, wai sannan a saurari wa'azinsa. Alhalin ba haka ba ne, ba haka ba ne. Riƙe gaskiya da faɗin abin da Allah ya ce shi ne zai sa mutane su bi Allah, ba don ka zama kamansu shi ne zai sa su karɓi gaskiya ba, ba haka ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu sanda ya zama yana da suturu kamansu, amma wanda Allah ya nufa su shirya sun shirya. Sai na Umar yana khalifar musulmai, a kusan da ya zauna da rigarsa faci 12. Wane ne bai san sai na Umar ba? Idan aka ce ba za ka yi wa'azi ba sai kana da kyakkyawan riga, sai kana da mota, sai kana da katuwar waya, sannan ka yi wa'azi a saurare ka. Ashe wa'azi ya canza tsari kenan daga tsarin annabawa. Duk annabawan da Allah ya aiko, ɗaya ɗaya ne daga cikinsu wanda suke da wadata na a zo a gani, amma kuma sun isar da saƙon Allah, kuma saƙon ya kai. Me amfanin ka bi su, kana roƙonsu, su za ka je ka roƙa su baka mota, su za ka je ka roƙa su baka kyakkyawar riga, kuma ka lokaci kuma su za ka yi wa'azi. Akwai lissafi a nan? Babu lissafi. Ka tsaya a ɓangaren da Allah ya ajiye ka, ka faɗi gaskiya ba tare da sai kana da abin duniya ba. Wannan shi wahal da mutanen da, kuma shi wahal da mutane hatta na yanzu. Har yanzu akwai wanda suke ganin kai idan ba wani abu kake da shi ba, baka isa ka gaya ka faɗi gaskiya ba, sai idan kai ma za a ɗaga ido a dube ka daga sama zuwa ƙasa a jinjina, sannan ka isa faɗin gaskiya. Na'am.
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين.
To wannan ita ce tambaya ta biyar da Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce da annabi zai ya musu wannan tambaya. Tambaya ta biyar: am lahum shuraka falyatu bi shuraka'ihim in kanu sadiqin. Ko suna da waɗansu ne waɗanda suka tsaya za su taimaka musu akan abin da suke da'awa a kai na cewa ranar lahira ba wani bambanci tsakanin wanda ya bi Allah da wanda ya gwangwaje duniya.
Kawai ka saki jikinka ka sha duniya, lahira na mai rabo ne, ba a san waye za a ɗaukaka a lahira ba, ba san abin lissafi ba ne. To saboda haka suna da waɗansu mutane ne da suka tsaya musu a lahira, cewa a can ma idan suka zo za a ce wannan fa wane ne, wannan fa wane ne, wannan faranka ya daɗe ne, zo ka wuce. Suna da su. Allah ya ce su gabatar da su in kanu sadiqin, in sun kasance da gaske suke yi. Allah ya ce yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. A nan duniya ana ta kiransu akan su zo su bauta ma Allah, zo su yi sallah, su yi ibada, suka ƙi, suka bar talakawa da bauta ma Allah. Su suna ganin sun fi ƙarfin su bauta ma Allah, sanya gwiwoyinsu a ƙasa su bauta ma Allah. To ran tashin alkiyama za a kira su akan su bauta ma Allah ɗin, kuma abin ya gagara. Yau mai kushafa an saƙin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Wato ranar lahira rana ce wata ke da matuƙar wato wahala, rana ce wato mai matuƙar abun tashin hankali. Balarabe yakan ce kashafa an saƙin, wato yau dai wahala ta kai wahala. Idan wahala ta kai wahala, sai balarabe ya ce kushifa an saƙin, yau fa ranar ba ta wasa ba ce. To a wannan ranar tashin alkiyama, ranar da ba ta wasa ba ce, za su buƙaci su yi sujjada ɗin. A nan ne za su gane bambanci, ashe akwai bambanci tsakanin wanda ya bi Allah a duniya da wanda kuma shi shantake yake sharholiyarsa. Sun ɗauka a lahiran ma, tunda su ne a nan manya, a lahiran ma su ne manya, sai su gane ashe abin ba haka ba ne. To shi ne za su buƙaci su ma ashe gara su yi irin na talakawa ɗin, su ɗin ma ashe gara su bauta ma Allah ɗin. To kuma an riga an makara. A duniya ake ibada, ba a lahira ake ibada ba. Za su so a ce su ɗin masu duka, wala yastati'un, ba za su iya ba. A wani hadithi na Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa yawma yukshafu an saqin, wato ranan Allah zai bayyana, Allah zai bayyana, kowa zai duka ya masa gaisuwa na ban girma, shine a masa sujada. To waɗanda suke kasa masa sujada a nan duniya suna yin sallah ne don in ana ganin su. Idan ana ganin su ba sa yin sallah, ba sa yi tsakaninsu da Allah, to ran tashin alkiyama su ma za su so su duka su gaida Allah, kuma sai gadon bayansu ya sandare ya ƙi lankwasuwa. Allah maɗaukaki ke cewa khashi'atan absaruhum, za ka ga idanunsu wato suna cike da kaskanci, tarhaquhum dhilla, za ka samu wulaƙanci ya rufe su a wannan ranar, domin rana ce ta wulaƙanta waɗanda suka yi girman kai a nan duniya, suka ƙi bin Allah, suka ƙi rusuna ma dokokin Allah. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. A sanda ake zaune a duniya lafiya lafiya, ana kiran sallah ba sa ansawa, a zo a yi wa Allah sujada, a yi masa ruku'i da sujada, a yi sallah, sai a kira sallah su nawa, su bai dame su ba. Mumini shine wanda ana kiran sallah ya san da shi ake yi, zai bar zarafin duniya ya je yi sallah. Amma masu duniya galibi ba sa kulawa don ana kiran sallah, harkar su ta duniya idan suka sa a gaba, Kuma ita suke yi, suna iya tara sallolin ma ba su yi su ba. Akwai wanda ba yin sallah biyar sai harkokin duniya kawai. Wata rana biyu su samu, wata rana uku su samu, ran da ya wuta sai fa ya sallah fa da yawa ba. Allah ya sallah huɗu yau, sallah huɗu ya yi. Ko ya rubuta su an zai manta, ya tara su a takarda, kan da ya samu dama ya ɗauko takardan ya duba ya gani, wai sallah nawa ce ban yi ba ne ne? Ok, 1, 2, 3, 4, 5, ok, I see. Yanzu shi ne ke tsara makansa lokacin sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah shi ne tsara makansa lokacin sallah. Kai sai dai ka bi kawai, sai dai ka bi. Amma su 'yan duniya su suke tsara makansu lokacin da za su yi sallah. Mumini shine da tsarin Allah, tsarin sallah na Allah, sanda Allah yake so sannan za a ji a yi masa. Ko me yake na duniya aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, zai bari. Allah ya kawo lokacin sallah. To wannan shine mumini. Amma duk mutumin da baya iya barin harkokin da yake yi ya je ya yi sallah, wannan ba mumini ba ne. Mumini shine wanda ko me yake yi, komin zaƙinsa, komin daɗinsa, ko me yake samu, komin alkhairinsa, in an kira sallah abin zai fita daga ransa, zai watsi da shi. Idan bacci ne, baccin ya fita daga kansa. Idan ciniki yake yi, cinikin ya fita daga kansa. Idan wani abu yake rubutawa ko yake kallo, ya fita daga kansa. Yanzu lokaci ne na ansa kiran sallah. To duk wanda ya samu kansa irin wannan, to ya gode ma Allah, wannan sunansa mumini. Amma wanda yake cewa Allah ka jira, yanzu ba ni da lokaci, bari in gama kaza, bari in yi kaza, bari in ɗaura kaza, sannan in yi sallah, wannan ba mumini ba ne. Allah madaukaki yake cewa fadarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, ka ƙyale ni da wanda yake ƙaryata ka, kana faɗin abin da aka aike ka suna cewa ƙarya ne. Manzo Allah yana wa'azi ana ƙarya ne, yana faɗin abin da Allah ya ce ana cewa ƙarya ne. Allah ce kai dai ci gaba da faɗa kawai, ba kai za ka ba su ansa ba, ka ci gaba da faɗa kawai. Allah ya ce a ƙyale shi da su. Da inda mai wa'azi ke wa'azi, waɗansu suna izgilanci, suna ƙarya ne, ta ƙyale shi da su kawai, a ƙyale shi da su. Allah shi zai ɗauki mataki a kansu. An jefi annabawa suna wa'azi ba sa ramawa, ba sa ramawa. An zagi annabawa suna wa'azi ba sa ramawa. Saboda haka mai wa'azi shi nasa ba ramuwar gayya ba ce. Wa'azi amana ne, amana ne, kuma amana ɗin kuma ta Allah. Annabawa da suka fara yin wa'azi, Allah Maɗaukaki ya danƙa musu amana ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah sai da ya ce masa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin. Allah ya ce idan ya annabi sallallahu alaihi ya bauɗe daga abin da Allah ya ce masa ya faɗa a wajen wa'azi, ya kama faɗin wani abu daban, to Allah zai yi kama shi ba mai kwatan shi. Wa kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka duk wanda zai zauna a kujera Ya yi wa'azi a matsayin sunansa na mai wa'azi ba ƙaramin aiki ba ne. Ya tabbatar da abin da zai faɗa haka Allah yake so a faɗa, ya tabbatar da abin da zai karantar haka manzo Allah sama yake so a karantar. Amma ka zauna a kujeran wa'azi kuma kana wasa waɗansu mutane, kana zuga su, kana gyara musu abubuwan da suke yi na siyasa ko na mulki, da akwai haɗari. Kuma wa'azi ba gurin mai da martani ba ne. Ka sa ka wa'azi a gaba kuma kanka kake karewa. Ka samu dama ne kana maida ma wasu martani da suka ɓata maka, ba da suka ɓata ma addini ba. Saboda haka wa'azi suna ya tara. Inda mutum zai wa'azi irin na annabawa, wanda kuma dama shine wa'azi, ya zamanto saƙon Allah ne mutum yake gabatarwa, saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mutum yake gabatarwa, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi ita mutum yake karantarwa. Amma duk wanda ba wannan yake ba, to ba wa'azi yake ba, ba wa'azi yake yi na Allah ba, wani wa'azi ne daban. Shi yasa al-Imamu Shafi yake cewa akwai sura ƙarama a cikin Alƙur'ani ta wadatar da komai. Wal asr innal insana lafi khusr, sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq. Shine wa'azin kenan, wa tawasaw bis sabr. Inda za ka yi wa'azi, ke zamanto abin da za ka faɗa shine gaskiyar abin da Allah yake so. Inda za ka yi wa'azi, to sai ka yi haƙuri. Idan aka cutar da kai, ba kai ne mai ramawa ba, kai naka ƙoƙarin shi ne a gane a fahimci saƙon Allah. Ba kai kake son a gane kai waye, kana da karatu ko kana da kaza a yabe ka ba. A ƙoƙarin da za ka yi shi ne mutane su gane ya Allah yake so a bauta mishi, yaya ake biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka kama hannayen mutane ka haɗa su da hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kai ba sai an san ka ba, kai ba sai an yabe ka ba, ba ruwanka da wannan. Amma mutum ya zauna yana wa'azi, ya bar manzon Allah sama a gefe ɗaya, yana kiran waɗansu mutane, yana ɗaga darajojinsu, yana ce a yabe su, suna da karama, suna da wane ne, suna da wane ne, to mutum ya jefa kansa a cikin haɗari, ya jefa kansa a cikin haɗari. Ba a ce ka yabi kowa, ka bayyana tagomashin kowa ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a ce ka bayyana addinin kowa ba sai addinin Allah bisa karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine daga duniya har lahira. Yanzu mutum yana shiga fadawa cikin kabari, wa za a tambaye shi? Daga Allah sai wa? Sai manzonsa. Shine kawai a cikin kabari. Ba za a tambaye ka kowa ba, ko malam waye ka ɗaukaka, wallahi ka ɓata ma kanka lokaci. Ba za a tambaye ka kowa ba, ko shehu da shehu wane ne ka ɗaukaka, wallahi duka ɓaro ma kanka aiki ne kawai. Kana shiga kabari, mala'iku za su ce me? Man rabbuka. Me ma'ana man rabbuka? Wane ne ubangijinka ko?
Na'am.
Za su tambaye ka man nabiyuka. Me ma'ana man nabiyuka? Wane ne annabinka? Idan baka ce Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, Ka faɗi wani daban, akwai matsala ko babu?
Akwai.
Eh?
Akwai.
Akwai matsala? Me yasa ba za ka faɗi shehinka ba? Ana tambayin ka wannan bayan wannan ce man shehuka? Wane ne shehunka? Wace ɗariƙa ka yi? Ana tambaya? To jama'a, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili, mu tsaya mu fahimci addini, mu yi addinin da zai taimake mu. Kar mu ɗauki addinin abu ne na ra'ayi, ni ga ra'ayina. Kar mu ɗauki addini a matsayin al'ada, mu ga abin da muka gada, abin da muka taso a gidanmu shine mun gaji ɗariƙa kaza ne ko ɗariƙa kaza. Ka lura da me Allah yake so a yi,
Na'am.
me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi shine zai taimake ka. Amma duk wallahi wanda ba wannan yayi ba, to lissafinsa ya ƙare daga sanda mala'ikan mutuwa ya tsaya a kan shi. Daga lokacin lissafi ya ƙare. Kowane ne kake tare da shi, an ba Allah da manzansa ba sallallahu alaihi wasallama, to lissafi ya lalace maka. Saboda haka ka ɗauki kanka da mutunci, ka ɗauki kanka da muhimmanci. Kada ka bar hanyar Allah da manzansa ka je ka kama lalube-lalube a waɗansu wurare. Kar ka ɓata ma kanka lokaci da sunan wa'azi, ka zauna kana ta yabon waɗansu mutane, 'yan siyasa ko masu abun duniya. A'a, ka karantar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine Allah maɗaukaki ke cewa fadarni wa man yukadhibu bi hadha alhadith, sai ya ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu saurara musu ne, muna kama su kaɗan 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 kaɗan, muna ba su abin da suke ganin muna son su ne. Shine ma'anar istijraji. Ka bar sunnar Manzon Allah su sama, ka je ka kama hayaniya, sai abin duniya ta zuwa maka, ya ta zuwa maka lokaci kankani, sai ka komi ka mallake shi, ka mallaki gidaje, ka mallaki motoci, ka mallaki zukatan mutane. Ƙanƙanin lokaci Allah ya ce zai ma wannan kamun. Akwai wanda za musu wannan kamun katsam, sai kuma a gayyace su zuwa ina?
Lahira.
Eh?
Lahira.
Zuwa lahira. Sanda mutum yake irin wannan abun, yana yi ne akan cewa bari nan gaba sai ya tuba, in ya dan tara abun duniyar, tunda mutanen wawaye ne ba su da wayo, ba za su baka abun duniya ba sai ka bar manzon Allah ka kama wani mutum, to sai ka kama. Idan ka kuma ka kama abun duniya kai ma ka kalmashe, to sai ka lallaba sai ka koma ga Allah. To Allah kuma sai ya ɗauki rayuwar mutum a wannan yanayin. Shi ake ce ma istijraji. Allah ya kiyaye.
Amin.
An tara ma mutum girma, ya ɗaukaka wani mutum daban ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya ɓata rayuwarsa gaba ɗaya wajen karantar da addinin da ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma yana yaƙan wanda yake karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya samu mutane, ya samu ɗaukaka, ba abin da bai samu ba. Yana tunanin zai kulle ƙofa cikin dare sai ya gyara imaninsa ya mutu. Sauran mutane ba san ya mutu akan hanya mai kyau ba. Allah baya bari. Shine istijraji. Yanzu Fir'auna da ya irin wannan, ya san ƙarya yake yi, amma sai ce ana rabbukum al'ala, don a bashi girma, a bashi wane ne. Da mutuwa ta zo masa sai ce amantu
Alladhi amana
billadhi amanat bihi banu isra'ila wa ana Minal muslimina, su Fir'auna an musulunta. Sai Allah ya ce al'an, o sai yanzu, faqad asaita qablu, tun farko kana tare da jama'a baka gaya musu kace musu muna kan bata ba, mu koma kan gaskiya gashi baka yi ba, sai yanzu da mutuwa ta zo maka, sannan wato kai ka zame kanka, Ka gyara imaninka, ka mutu ka bar mutane kuma akan bata, sai ranar lahira sai su ganka a cikin muminai, su kuma suna cikin batattu. Allah baya haka. Ta ina sai su ya gadumu qaumahu yawmal qiyama fa awradahumun nar. Shi dai jagorance su. Duk yanda mutum ya cika da imani baya yiwa, in dai ba kai ne ka fito da kanka kace jama'a gaskiya mu ji tsoron Allah, wannan fa abin da muke fa hayaniya ne, shirme ne, ba shine addini ba gaskiya. Muna sukan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, mun kawo waɗansu tatsuniyoyi da surkulle, mun ce shine addini, ana ta ɓata lokaci. Wallahi mu gyara, an ba haka muka yi ba, ba za mu cika da imani ba. To in Allah ya sa mutum ya yi haka, to sai cika da imani. Akwai wani babban malami a ƙasar Ghana, a Sheikh Abdulsamad, haka yayi, haka yayi. An ɗebi mutane an yi wani gurin da su, ya zai ce kai, in mutum ya mutu a wannan halin akwai matsala. Ya tara jama'a ya ce to in za mu koma ga manzan Allah mu koma gare shi, ni fa na kama hanya. To yanzu kaga a nan ya rubuta littafi, kuma ina da littafin da ya rubuta, ya ce abin da muke yi da surkulle ne, ba shi ne addini ba, a kama hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta da larabci, ina da littafin. Daga baya sai mutu. Ya huta ko bai huta ba? Ya huta. Amma son abin duniya ya ɗebe ka, kamar da mutane da ya kamata ba san addini ba, ka nuna musu addini, ka bar su ka je kama surkulle. Kai ka yi karatu, kai ka san abin da kake faɗa nan ba shi ne gaskiya ba, amma don kana son ka samu abin duniya, don kana son a baka girma, sai ka banɗare. To wannan matsala ce. Shi malami na Allah ba yabon mutane yake buƙata ba, ba abun hannun mutane yake buƙata ba, ba girma yake so mutane su bashi ba. Shi bukatarsu shine mutane su fahimci saƙon Allah da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mutum zai samu ladansa gurin Allah kuma zai gama lafiya. Allah shirya da mu. Allah maɗaukaki yana cewa sanastajrijuhum min haythu la ya'lamun. Za mu musu istijraji, za mu musu kamunga, za mu ƙullo musu ta inda ba su tsammani, katsam sai su ji mun kama su. Wa umli lahum, muna dai jinkirta musu ne. Idan mutum yana irin wannan abubuwa, ya ɗauki addini wani kasuwanci, wata hanya ta cin bulus daga aljifan mutane, yana tatsan gumin mutane, yana gina kanshi. Allah ya saurara musu muka yi wannan, jinkirta musu ne. Inna kaidi matin. Allah ce tarko na yana da ƙarfi, tarkon Allah yana da ƙarfi. Idan kana tunanin in ka samu kaza ka samu kaza, to za ka iya kaucewa kai ka koma kan hanya madaidaiciya, alhalin ka sani. An da baka sani ba ne, to wannan daban. To Allah ya ce inna kaidi matin. Tarkon Allah da yake kama mutane masu mai da addini kayan cefene, masu mai da addini murhun gidansu, To Allah madaukake ce hanyoyin da zai kama su suna da yawa. Malamin yana son zaman lafiya, ya tsaya ya karantar da addini, bukatarsa ta zama ita ce ta son a fahimci addini, ba son a fahimce shi ko shi waye ba. A'a, a taimaki addini, ba wai shi a taimake shi ba. Shi ma ya tashi nema kamar yadda kowa yake nema, ba wai ya mai da addini hanyar neman kuɗi ba. Saboda haka in an taimake shi, an taimaki addini. In ba a taimake shi ba, ba a taimaki addini ba. Wannan ba hanya ba ce ta gaskiya. Allah shirye da mu.
Amin.
Na'am.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Na'am.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Na'am. To wannan tambaya ta shida, am tas'aluhum ajran, ko kana cewa su biya ka ne da kake yin wa'azi, kana cewa a biya ka ne? Mai wa'azi baya cewa a biya shi. Ba inda mutum zai je wa'azi ya ce a zo ga receipt, a zo a yanka. Duk wanda zai shiga ɗakin wa'azi ko shiga masallaci, ₦100 ko ₦200 na sauraron wa'azi. Kun taɓa samun wannan? Hmm? Ko nake tambaya? Kun taɓa samun wani masallaci da aka kulle aka ce za a yi wa'azi, an kawo malami zai wa'azi, amma kuɗin shiga ₦100 ko ₦200? Akwai haka? Babu. Wa'azi ba a ce a ba da wani abu, sai dai wanda ya so ya ba da sadaka. Ana wa'azi, wannan shari'a ta yadda, amma ba haraji ake ma wa'azin a ce a kawo kuɗi ba. Ba a yin haraji, ba a karantar da ƙur'ani a ce sai an kawo kuɗi kaza. Shi yasa makarantun Alƙur'ani suka fi kowaɗanne makarantu a raha, saboda 'yan abubuwan da ake bayarwa har an tallafa malamai ne kawai. Ba malami mai ƙarancin albashi sama da malamin Alkur'ani, ko akwai shi? Malamin boko mai karantar da wasanni, da shi da malamin da ke karantar da Alkur'ani, wa aka fi tallafawa? Mai ƙur'ani?
A'a.
Mai karantar da wasanni?
A'a.
To mai karantar da tatsuniya fa makarantar boko da malamin da ya karantar da Alkur'ani, wa ya fi albashi?
Mai tatsuniya.
Mai tatsuniya. Mai tatsuniya ma fi Alkur'ani albashi.
Ya fi
Kaga abin da ake ba malaman Islamiyya ba albashi sunansa ba, sunansa ihsani ne kawai. Kai ma ka san ihsani ne, a ɗan taimaka malami ne idan samu abin da zai sha ruwa, ya ci abinci, ya ji daɗin karantar da yara. Wannan ba a kiransa ana karɓan kuɗi, ba shi ake magana ba. Saboda haka ana wa'azi ba a rufe ƙofa a ce a yanki tikiti na shiga gurin wa'azi, wannan duk ba a yi. Shi ne Allah ya ce, to me yasa suke gudu ba za su zauna gurin wa'azin ba? Ba a yankan tikiti, ba a biyan kuɗi.
Wa'azi ne za a yi, amma me yasa ba a taruwa a ji wa'azin? Inda ba a biyan kuɗin nan aka fi samun ƙaranci. Yanzu na za a buɗe wani stadium, a kira wani mawaƙi ya zo zai yi wasa, shiga ₦1,000, ina jin tikitinsa ya ƙare a ko? Eh? Tikitinsa ya ƙare, wani bai samu ba. Ko a ce za a yi bol, waɗansu 'yan bol na duniya da aka san su za a zo su yi bol a Najeriya. Akwai suwane da suwane da suwane, manya-manyan 'yan bol na duniya, aka ce za su zo Abuja su yi bol, amma za a shiga tikitin ₦1,000. Za a cika ko ba za a cika ba? Cika za a yi. Amma abin da shafi addini ba a karɓan abin. Shi ya sa ga malaman allo karantar da yara, sai dai abin mai yaro kuɗin Laraba ya kai musu. Kuɗin Laraban ma wani ba zai bayar ba. Yadda ake ba da na islamiyan a wulaƙance, na makarantar allon ma haka. Duk abin da ya shafi addini ba a ɗora wahala, amma kuma shi ne mutane suke gudu kuma. Tambaya ta bakwai ta ƙarshe: am inda humul gaibu wa hum yaktubun? Ko kuma suna da wani ilimi ne a ɓoye na gaibu wanda suke rubuta ba tare da kowa ya sani ba? Wani ilimi ne da su kaɗai suke da shi. Allah maɗaukaki sai ce fasbir bi hukumi rabbika, ka yi haƙuri game da hukuncin Allah da ya ɗora maka karantar da addini, kuma ya ajiye ka ba mai dukiya ba. Waɗanda suke da imani su ne kaɗai za su ga darajarka, waɗanda ba su da imani sai su ganka a wulaƙance. Haka aikin addini yake, ba abin duniya ne yake ɗaukaka addini ba, a'a, wanda yake yana son Allah da manzansa sallallahu alaihi, to shi ne zai nuna ma ƙauna, ba don kana da abin duniya ba, a don kana da abin da yake so na Allah da manzansa. Son Allah da kake da manzansa shi zai sa ya so ka, sai ga ana baka haɗin kai, ana mutunta ka, ba abin duniya ba ne. Amma shi wanda yake ɗan duniya, to shi don kana son Allah da manzansa ba zai ga darajanka ba, sai ka haɗa da abin duniya. An baka da abin duniya, a wulaƙance yake ganinka. Wani irin malami ne wannan, ko keke bai da shi? Wani irin malami ne wannan? To annaba ma haka aka musu ai. Wa qalu ma li hadha rasuli yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq laula. Ka gani, an da gaske ne da mu gan shi da abin duniya mana. To kai baka gane karatun ba, sai ka ce to kai ma sai ka je ka nemo abin duniya, kuma su za ka je ka ce su baka abin duniyar, kuma su za ka zo ka yi ma wa'azi. Wa'azin zai yiwu kenan? Ba zai yiwu ba kenan. Ba za ka yi faɗin illolinsu ba, ba za ka yi faɗin irin illolin hanyar da suke samun kuɗi ba, saboda a cikinsu suke ɗauka kai masu baka, kuma kai ka je ka roƙa. Wa'azi ya mutu ko bai mutu ba? Wa'azi ya mutu. Sai Allah ya ce ka yi haƙuri, wala takun ka sahibil huti, kar ka zama kaman annabi Yunusa, shine sahibul huti, ma'abocin kifi. Annabi Yunus ɗaya ne daga cikin annabawan Allah ga Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala aike shi akan ya je wa'azi. Akwai wani gari ana ce masa Nainawa. Allah ya tura shi garin, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, babu wanda ya musulunta. Yayi yayi, ba wanda ya musulunta. Sai yanke makansa shawara, Tunda wannan garin gashi har yanzu ba su musulunta ba, to bari shi ya tashi tafi wani garin daban. Ya shiga jirgin ruwa zai tsallaka teku ya tafi wani garin daban. To a nan ne Allah ya jarrabe shi, wato aka jefo shi daga cikin jirgi. Labarin yana da tsawo, ba sai na kawo ba. Aka ɗauko shi daga jirgi aka jefo shi a ruwa, kifi ya haɗiye shi, ya kai shi bakin gaba. Shi ne Allah yana cewa walaula an kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba don ya kasance daga cikin masu ambaton Allah ba, to da ya zauna a cikin kifin nan har ran tashin alkiyama. Amma sai Allah sa kifin ya kawo shi bakin gaba ya amayar da shi. Me yasa aka masa wannan? Saboda ya canja, ya yi fishi, fishi ya yi. Me yasa ya yi ta wa'azi, ya yi ta wa'azi, har yanzu ba a musulunta ba? Mai wa'azi baya yanke wa kansa lokacin da zai yi abin nan, lokacin da za a gane. Kai da za ka yi ta yi ne kawai. Kamar mai neman kuɗi ne, yana fishi ya daina neman kuɗi, ce yau shekara ta 19 ana neman kuɗi ban samu ba, na haƙura. Yana haƙura? Ba zai haƙura ba. To kai ma mai neman mutane su bi Allah ba za ka haƙura ba, sai dai rayuwarka ta ƙare akan haka. Akwai annabin da ya shekaru yana wa'azi amma ba wanda ya musulunta. Saboda haka ba a fishi, ba a garaje, a ce kullum ana wa'azi mutane ba sa ganewa. A'a, ba a fishi. To sai Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya yi fishi, ya yi haƙuri. A wani gurin Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli. Kai haƙuri irin haƙurin manyan annabawa, domin kai kana daga cikin manyan annabawa, kai ne ma mafificinsu, kai ne ma shugabansu. Annabi Yunus yana cikin ƙananan annabawa ne, saboda haka kai naka haƙuri za ka yi irin na manyan annabawa. Sai ce izna da huwa makzum, lokacin da ya kira yana cikin fushi, aka ƙi imani da shi, sai kada sai ya yi gaba, ya canza gari da gaba. Allah ya masa wannan, sai ya dawo. Yana dawowa kuma yana wa'azi, ba wanda ya masa musu. Sarkin garin Nainawa shi da kansa aka ce da Annabi Yunus ya dawo yana wa'azi, saukowa ya daga kan kujera na mulki, ya cire rigar sarautar, ya zo ya imani. Kusan garin gaba ɗaya suka shiga musulunci. Kun gani? Yace laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubida bil ara'i wa huwa madmum. Ba don an karanta? To karanta.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم. فاجتباه ربه فجعله من الصالحين. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون. وما هو إلا ذكر للعالمين.
Na'am. Ƙarshen suratul Qalam. Allah ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubida bil ara'i wa huwa madmum. Ba don Allah ya cece shi da ni'imarsa ba, da an bar shi a can cikin daji a bakin ruwa, yana cin yana nadama na kuskuren da ya yi na yin fushi, ya yi tafiyarsa.
Kullum shi fushi baya kawo alheri, haƙuri shi ne ki kawo nasara. Innaman nasru ma'a sabr, haka manzo Allah sama ya ce. Duk abin da kake nema, duk abin da kake so ya gyaru, to ka sa haƙuri. Fishi baya gyara, haƙuri shi yake gyara. Fajtabahu rabbuhu wa ja'alahu min as-salihin. Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓe shi, shi Annabi Yunus din. Karka ji laifin da yayi wa Allah, Allah ya hukunta shi, ka ce ko bai da kima gurin Allah. Allah ya ce a'a, shi ma zababan Allah ne, annabin Allah ne guda. Allah ya zaɓe shi, ya ba shi annabta, kuma ya sanya shi daga cikin salihai. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Allah ya ce cincirin da kafirai suke yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar sa cinye shi da idanu, haka suke masa a garin Makka. In yana wa'azi sai a zo a taru a kewaye a masa ƙuru ana kallonsa. Kun san irin wannan sai ka da mutum mako? Eh? Yanzu kana tsaye mutane su kewaye ka, kowa ya ƙura ido yana ma kallon kallon dai wulaƙanci da kai ka sani, ba kallon sauraro ba. Ya za ka ji? Da inda ka juya irin wannan kallon ake maka, da inda ka juya irin wannan kallon ake maka. Saboda shi kallo ba kowa yake iya jure magana a gaban mutane ana kallonsa ba. Yanzu wani ko nasiha kace masa yayi, inda mutane suna kallonsa ba zai iya ba. To ballantana wancan kallon na izgilanci, ba kallo na sauraro ba. Haka suka dinga ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kamar sa kayan da kai da idanunsu. Lamma sami'u dhikr, a lokacin da kai karanta Alqur'ani, wa yaquluna, suna cewa innahu la majnun, ai shi mahaukaci ne. Wannan sura ta faro da kare manzon Allah sama akan cewa shi ba mahaukaci ba ne, kuma ta kare da kare shi akan cewa shi ba mahaukaci ba ne. Allah maɗaukaki subhanahu wataala ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. Aka kawo aya ɗaya sai aka ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Nan ma kuma aka rage aya ɗaya sai aka ce wa yaquluna innahu la majnun. Allah ya kare shi akan cewa shi ba mahaukaci ba ne. Kuma huwa illa dhikrun lil alamin, ba wani abu yake ba illa wato yana ambaton wato saƙon Allah ne wato ga mutane. Allah maɗaukaki ya ƙara fahimtar da mu, Allah ya ɗaukaka mu da musulunci, ya ɗauka musulunci da mu. Brothers and sisters in Islam.